Wato idan muka lura, tsoron Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗe shi, shine ra'asul a'mal. Attaqwa ra'asul a'mal. Wato tsoron Allah shine jagora na dukkan al'amura, na dukkan ayyuka. Idan bawa baya jin tsoron Allah, zai aikata duk abin da baka tsammani na ainihin fasadi, na ɓarna, na tsahi da duk abin da ka sani. To tsoron Allahn da babu shi a cikin zukatan mutane shi ya kai mu a irin wannan halin da muke ciki na ayyuka na ɓarna da muke fama da su, fashin nan da makami, da satan nan na mutane, da garkuwa da mutane, da ainihin cuta, da cin amana, da ainihin kutsa ma baitul mali, da duk makamantan abin da ka sani. Bayin nan na aikatawa, rishin tsoron Allah ne yake kawo su. Saboda.